A duk lokacin da na tashi daga bacci, nakan wanke bakina sannan na yi wanka. Nakan zaɓo kayan da suka kwanta min a rai domin niyyar fita.
Kwarai da gaske.
Sai abu ɗaya wanda shine ƙwarin gwiwata a kowace safiya. Rizoli Cafe shi ne cikamakin shirina.
Alhamdulillah.
Domin sai da Rizoli Cafe nake samun ƙwarin gwiwa na yi ta aiki cikin walwala ba tare da na yi fushi da wani ko da wata ba.
Wannan shine dalilin mu na bin kowane ɗaki da ke cikin hotel ɗinmu domin farantawa abokanan hulɗarmu. Kuma ku nemi naku domin farantawa kowane abokanan hulɗarku. Rizoli Cafe, ban ga kamar sa ba.
Kuma ku nemi naku a kasuwa domin ku tabbatar babu kamar sa.
Sunana Ibrahim Suleiman, shugaban cibiyar Annur Islamic and Herbal Medicine.
Sunana Aisha Najamu.
Sunana Khadija Muhammad.
Alhamdulillah, dukan godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala. Ba za mu gushe muna farin ciki tare da godewa masoyanmu masu karɓar magunguna daga gare mu suna jin daɗi, musamman masu amfani da maganinmu da ya shahara da suna Masturbation Cleanser. Maganin da aka samar da shi domin magance matsala ta kankancewar gaba ko tsinkewar ruwan mani ko matsala na rashin ƙarfi ko kuma gaba ɗaya gabanka baya tashi sakamakon wata matsala da istimna'i ya haifar maka. Wannan magani namu na magance matsala ta rashin aihuwa. Duk wata nasara da wannan cibiya ta samu a duniya sanadiyar Masturbation Cleanser ne, domin magani ne da har yanzu babu kamashi. Lambobin yabo a koda yaushe da kuma godiya ga Allah da muke ji daga bakunan al'umma, wannan abin shi yake samu farin ciki, yake ƙara samu hoɓɓasa wajen ƙara inganta magungunanmu domin magance larurori daban-daban. Muna da ofisoshi a birnin Accra na ƙasar Ghana da kuma birnin Kumasi. Muna da ofis a birnin Kano, Lagos, Abuja, Jalingo, Daura, Funtuwa da kuma birnin Mina. Muna da ofisoshi a birnin Niamey, Agadas, Arlit, Difa, Tawa da kuma birnin Maradi. A yanzu haka wakilanmu na nan cikin birnin Tripoli da kuma Sabaha da kuma Misrata. Al'ummar ƙasar Saudiya, muna da wakili a nan birnin Makka. Za ku iya samun magungunanmu a wurin shi. Al'ummar ƙasar Kamaru, muna da ofis a birnin Duwala. Masu fama da matsala na hawan jini ko ciwon suga ko ciwon hanta ko ciwon koda ko matsala na infection ko mai tsananin infection a jikin ɗan adam. Masu fama da matsala na fibroid, wato ƙarin mahaifa wanda ke hana samun ciki ko ke sa yawan ciwon mara, mun tanadar muku ingantattun magunguna kamar yadda kuke gani domin raba ɗan adam da cutar da ke damun shi. Wannan cibiya muna hada idanuwanmu bacci domin binciko magunguna daga littattafai da kuma har hada su ta ɓangaren haɗa tsirrai da itatuwa da sake-saki domin samar da magunguna na gargajiya masu inganci. Za ku iya tuntuɓar mu ta waɗannan lambobi da muka saka na garuruwa da kuma ƙasashe daban-daban. Muna aiki na delivery service a ko ina kake, za mu iya aika maka da magungunanmu cikin yardar Allah subhanahu wa ta'ala.
Kun san me ma'anar daɗi? A irin wannan lokacin ka samu Rufai da yogurt mai sanyi, musamman mai ɗanɗanon strawberry ko kuma mai ɗanɗanon coconut ko mai ɗanɗanon banana.
Abin da ya fi komai daɗi, ka samu damammiyar furar Rufai da yogurt mai sanyi ka sha. Ko da kana cikin damuwa kuwa, na san za ka manta da shi.
Ƙarshen daɗi ki samu biredin Rufaida da zazzafan shayin ki, ko ki samu farfesun ki mai bala'in daɗi a gefe, ko kuma ki samu kwanki ki lankwashe shi sai ki buga ko ki danna sai ki matsa sai ki kai baki. Bismillahir rahmanir rahim.
Kowannen ku na ji kalar santin da ya yi akan kayan kamfanin Rufaida. Amma kun manta da abu ɗaya. Bature na cewa water is life. Musamman ruwan sha na kamfanin Rufaida mai sanyi da sanyaya mu.
Muna da rassan kantunanmu ta ko'ina a faɗin ƙasar nan Najeriya. Rufaida.
Kinga mai da wukar, babu komai tsakaninmu.
Face zumuncin da data ta hada.
Wannan wace iriyar data ce?
A1 data ita take kawo ta gidan nan domin kana amfani da ita tana da ƙarfin network, shi sa take amfani da hotspot ɗina.
Gaskiya ni dai daga yau kawai ka nuna mata yadda za ta riƙa siyan datan nan da kanta.
Shikenan? Ku shiga Play Store ko App Store.
Ku ɗauko manhajar A1 Data ku yi rijista.
Nan take ku fara ɗibar garaɓasa.
A1 Data nan ne kololuwa wajen samar da data mai gwabi. Za ku sayi data ko katin waya da TV cable subscription kamar DSTV ko TV da Star Times. Ana biyan kuɗin wuta da ruwa da A1 Data. Ƙarin abin burgewa, suna mayar da katin waya gundarin kuɗi nan take ga wanda ya kuskure wajen saka kati. Siyan pin na WAEC, NECO da JAMB duka ana yi a A1 Data. Ga bulk SMS. A1 Data, igiyar ƙulla zumunci mai armashi.
Yallaɓai, me kake ƙoƙarin yi ne?
Wallahi waya ta ce cajin yayi ƙasa, kuma nake ta ƙoƙarin in sa caji, amma na ga abin yaƙi. Ko caji ta lalace ne?
To ai wannan abu mai sauƙi ne.
Kin yi gaskiya. Kin ga cajin AMG har ta kusa cika wayar?
Kwarai da gaske, domin idan ina buƙatar kayan waya daban-daban, AMG Global kawai nake zuwa.
Ya dai?
Ina ta kiran ka tun ɗazu, ka toshe kunnenka da earpiece, baka ji na.
Wallahi wani earpiece na samu mai inganci a AMG Global Technology Nigeria Limited. Mai suna AMG Snake.
AMG Snake?
Yes, yayi. Lallai kayan wayan AMG Global ingantattu ne.
Wow! Power bank mai kan caji daban-daban haka?
To kin ga yanzu sai ki bar min nawa power bank ya zauna lafiya. To bayan haka kuma ga ƙarin kes ma.
Wannan tagomashi haka, hakika zuwa shagon AMG Global ya gama biya min dukkanin wata bukatata.
AMG Global suna da rassa daban-daban a cikin birnin Kano.
Akwai AMG Global da ke shop 42, 45 gidan Ibrahim Mijin Yawa, Beirut Road da ke garin Kano.
Akwai kuma na Mai Karami Plaza, Abuja Line, Niger Street cikin garin Kano.
Sannan na head office ɗinsu da ke 65 gidan Baba na Bego, Bello Road Bata da ke birnin Kano.
A waɗannan shagunan nasu baki ɗaya za ku iya samun cajojin waya kala-kala, power bank, data cable da earpiece na kowace irin waya da duk abin da ya danganci waya ma za ku iya samu a waɗannan shaguna.
Kamfanin AMG Global Technology Nigeria Limited, kana iya yin oda a duk inda kake, kayan ka su ishe ka ba tare da bata lokaci ba. Muna maraba da masu siyan ɗaiɗai ko sari. AMG Global Technology Nigeria Limited, abokan hulɗar mu, abun alfaharin mu.
Hakika na yarda da ingancin kayan AMG Global domin ba su da na biyu.
Don Allah, don san da kake ma ma'aiki, don darajan kiman iyayenka, ka taimake ni, ka taimaki rayuwata, ka taimaki dangina da 'yan uwana. Kar kai sanadiyar hana Maryam samun haihuwa. Don Allah ka sadaukar da soyayyen da kake mata don samun maslaha. Don kuma dukanku ku samu zuriya.
Don girman Allah Umma, ki daina wannan kukan da kike yi. Menene kike so in yi?
So nake ka sauwaƙe ma Maryam.
Umma, kika ce me?
Ina so ka saki Maryam don Allah.
Mai nasara, yanzu nake so ka saka min ya. Kar ka fita ɗakin nan baka furta sakin nan ba.
Umma, sakin Maryam ba abu ne mai sauƙi ba a gurina. Ko da yana cikin littafin ƙaddarata. To ba abu ne da zai yiwu a gare ni cikin sauƙi ba wallahi. Wallahi ba zan iya ba Umma. Ba zan iya sakin Maryam ba.
Me yasa kake da son kanka ne mai nasara? Ban taɓa tsammanin duk yadda rayuwa ta kai ta kawo ba, za ka zamo mai Maryam mugunta ba.
Umma, babu komai tsakanina da Maryam da dukkanin zuri'anta face alkhairi.
To ai babu alkhairin da ya wuce ka rabu da ita a yanzu. Ita ma ta je ta aure wani ta yi rayuwa ta samu nata zuriya.
Umma, babu yadda ban yi da ita ba. Amma sam ta ƙi yarda da hakan.
Ka sake ta mana ka gani, ai ba za ta rayu da kai akan dole ba. Tunda ka samu wata, yanzu har da rabu. To Maryam ma ka daure ka rabu da ita, ta je ta rayu a wani wajen. Ko za ta samu nata.
Ki dakata ki ji labarina, ba dan ni ba, ki tausaya ki ji labarina.
Gaskiya na yi mamakin da baka raka shi ba, ba fa shi da kamar ka a garin nan.
Haka ne Karima, ba shi da kamar ni. Amma wallahi har ga Allah har zuciyata na son raka Lawan. Shi ya ce min lallai lallai in bari. To kin ga ni ban san mai dalilin da yasa ya ce in bari ba. Amma ni ina tunanin kaman tunda ya ga irin ciyaman ya ce bai zai je ba, ita ma Hajiya Maryam ta ce ba za ta je ba. Ina ga shi ne abin da ya karya masa gwiwa, ya ji ya sare ya ji ma bai so kowa ya je. Amma na so in je wallahi.
Gaskiya da ka je nima da raina sai ɓaci.
Ah, ranke ɓaci Karima akan me?
Akan me? Ka manta abin da ta so ta yi wa yaya mai nasara ne? Ita ce fa ta so ta yi sanadiyar mutuwarsa. Ai wallahi da zan ga Jamila a halin yanzu ko sai na gaya mata baƙaƙen maganganun da har ta mutu ba za ta manta da su ba.
Karima kenan.
Wai mamaki ma kake yi? Ka manta cewa yayi mai nasara shi ya canja min rayuwata, ya canja rayuwar iyayena, kuma yayi sanadiyar haɗuwata da kai? Ai wallahi tallahi ba zan taɓa iya yafe wa Jamila ba har abada.
To Karima yanzu an ce ai ta shiryu. An ce ta tuba, yanzu ta zama mutum mai kirki wallahi.
Ai Allah ne kaɗai zai iya yafe wa bawansa duk wani laifin da ya yi masa. Amma ɗan Adam ba kowane ɗan Adam zai iya wannan yafiya ba ai.
Haka ne Karima, amma kalle ni.
Ai wallahi da zan ga Jamila a halin yanzu ko sai na gaya mata baƙaƙen maganganun da har ta mutu ba za ta manta ba.
Dama tun ɗazu bidiyo nake miki, yanzu in na je zan kunna Jamila in ce mata to ki zo ki ga waɗanda suka yafe miki da waɗanda suke riƙe da ke har yanzu a zuciyarsu.
Wai dan Allah dama bidiyo ke in gan shi.
Ga zahiri ne kina gani? Ki kallo daga nan.
Wallahi Umma, gaba ɗaya ma ni ƙara tausayi take bani. Ba ki ga yadda ta canza ba. Gaba ɗaya halayenta ma ta ƙara canza su, ta ƙara hankali da nutsuwa.
Ashe tana da hankali. A irin hankalin nata ne ta yadda za ta yi wa bawan Allah alluran mutuwa? Yanzu hankalinta ya ƙaru ko? To Allah isan adadin wanda ta so kashewa tunda hankalin nata ya ƙaru.
Umma, wallahi ba haka ba ne. Za ki so ki ga Jamila yanzu, ki ga yadda ta canza.
A'a, ni ba zan fatan in ganta ba, tunda ban zauna da ita ba. Ban saba da ita ba, ai ko ba zan fatan in ganta ba. Wai Lawan, wai me kake nufi ne, me kake son yi ne? Eh?
Umma, a gaskiya zuciyata tana raya min da in dawo da Jamila ɗakinta ko don abin da yake jikinta.
To ai Lawan, kai da Jamila kun raba har abada. Idan har dan cikin da yake jikinta ne, to ka jira ta haihu sai ka karɓi abinka. Amma idan har so kake ka dawo da ita saboda kana son ta ko? To dan Allah dan Annabi ka taimaka kai min abu guda ɗaya.
Umma, Shi wannan abu menene?
Ka jira bayan ba raina sai ka dawo da ita.
Subhanallah. Amma ai abun bai kai haka ba.
A wajenka ne bai kai haka ba, ni a wajena har ya fi haka, saboda na lura sanda kake mata ya makantar da kai kuma har ya kurmantar da kai. Kai ka manta duk da abubuwan da Alhaji Mai Nasara imana? Kai ba daban ya shigo rayuwarka ba, kai ka san ma inda kake?
Ki haƙuri Umma, ki yafe mini.
Lawan, ka tashi ka tafi, kada ka sake zuwan min da magana Jamila idan har ba zuwa kai ka ce min ta sauka lafiya ba.
Shikenan. Insha Allahu Umma. Sai da safe.
Allah ya kai mu.
Ah, wallahi ba zan iya ba Maryam. Amma na shiga cikin tarnaƙi fiye da dai yadda kike tunani. Saboda yanayin da na ga Umma a ciki kamar ba ita ba. So take kawai in sake ki ta kowane hali. Idan ko ban yi sakin ba, gani nake kamar komai zai iya faruwa.
Bari na je na same ta.
Zuwanki ba zai taɓa canza tunaninta ba. Wallahi idan kika je ma zuwanki sai dai ya haifar da wani babban matsala.
Ta yanzu menene abin yi Maryam?
Ban sani ba wallahi. Ban sani ba.
Ki daina kuka, Anti Maryam. Biki san ya nake ji a raina idan ina jin kukanki ba. Insha Allahu ba za mu rabu ba. Muna nan a cikin gidan nan tare.
Daga sallah sai addu'a, sai karatun Kur'ani kawai. Idan fa ta ɗaga hannunta tana addu'a malam, wani lokacin gani za ka yi tana ta kuka. Yanzu haka fa tana nan a zaune inda ta yi sallar isha'i har yanzu ba ta tashi ba. Kuma hakan baya hana ta cikin dare ta tashi ta sake yin nafiloli. Ni ce ma lokacin nake gaya mata in ce Jamila ki yi haƙuri ki huta mana. Shi Allah ai baya jinkirta karɓar tuba in dai har an yi tubar da zuciya mai kyau. Amma sai ka ji ta ce wai gani take kamar girman laifinta ba za a karɓi tubanta a lokaci guda ba.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, Inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha. Ah, ki ce mata shi Allah yana gafartawa bawansa dukkanin zunuban ne. Kaɗai wadda baya yafewa shine wadda ya dawwama a cikin zunuban shirka. Gaskiya ne. Amma fa Jamila bata kyauta ba.
Wannan kowa ya sani malam, amma idan muka ƙi ta muka guje ta komai yana iya faruwa da ita. Malam ka yafe mata, ka nuna mata har yanzu ita 'yarka ce. Za ta ji daɗi ta samu nutsuwa ta yarda cewa lallai Allah yana tare da ita. Na sani, malam, mun yi kuskure a baya. Tunda ni ma ina ɗaya daga cikin wanda suka taimaka ta faɗa cikin wannan rayuwa.
Ya isa, ya isa. Ba na son yawan magana da tone-tone. Fatanmu dai Allah ya yafe mana.
To malam za ka yi magana da ita ɗin?
Insha Allah, kar ki damu.
To, na gode.
Wani Allah har yau ba asalin sunansa. Mace ce soyayya so namiji faɗan
Ayo, tashi mu je. Tashi mu je gurinta, a daren nan za mu warware wannan matsala.
Me kake nufi? Ko da warware matsalan ya shafi bari na gidan nan?
Maryam, rabuwa da ke ai ba abu ne mai yiwuwa ba. Amma dai mu je gurinta. Ku zo mu ci.
Matakin ƙauna banda kowa bani da komai, baki lallai na rasa komai, kimin alfarmar so zana.
Asiya.
Na'am.
Ya jira mu a nan ki.
Okay. Honey, but why?
Umma za ta fi so ta gama daga ni sai ki.
Ya fi mu gaskiya, Umma za ta fi so ta gan ku. Ki je.
Idan kin kace
Allah ya sa ta hakura.
Cibiyar Kashful Alil muna ba da magunguna akan kowace irin cuta kuma a warke da izinin Allah. Matsalolin sanyi na STDs, gonorrhea, infection ko syphilis har ma da genital herpes. Masu fama da matsalar rashin haihuwa ko ciwon hanta, matsalar istimna'i of masturbation, ciwon koda, matsalar jinnu, iska, sihiri ko sammu, duk muna ba da magani. Rikicewan al'ada, jin zafi yayin al'ada ko kuma rashin zuwansa, matsalar basir mai tsiro ma'ana hemorrhoid, ciwon asma, hawan jini hypertension, ciwon siga diabetic. To da izinin Allah cibiyar mu ta Kashful Alil tana aiki ne ƙarƙashin ma anzalallahu da'an illa anzala ma'ahu dawa. Babu wata cuta da Allah ya saukar face sai da ya haɗa mata da magani. Cibiyar Kashful Alil cibiya ce da take bincike daga cikin manyan littattafai irin su At-Tibbun Nabawi na Ibn al-Qayyim da Al-Attar wa Kunuz Tibbi Sha'bi da Ar-Rahmatu fi Tibbi wal Hikma. Ana samun magungunan Kashful Alil a duk inda kuke a faɗin duniya. Cibiyar Kashful Alil muna ba da magunguna akan kowace irin larura kuma a warke da izinin Allah. Mun samu shaida daga sassa daban-daban wajen samun nasara da magungunanmu. Muna da rassa a ƙasashe da dama. A ƙasar Saudiyya muna cikin garin Makka. A ƙasar Libya muna cikin Misurata. A jihar Zamfara muna Gusau daidai Labin Labin. A jihar Neja muna cikin Minna Dutsen Kura. A jihar Yobe muna cikin Damaturu Gujiba Road. Muna da branch a garin Abuja da Lagos, jihar Kaduna, Gombe da kuma Bauchi, Katsina da Sokoto. Sannan a garin Maiduguri ana iya samun mu a koda yaushe. A ƙasar Nijar muna cikin garin Maradi da kuma birnin Yamai.
Datar Umar Bojo ita ce data mai inganci. Umar Bojo duniya ne.
Umar Bojo duniya ne.
Umar Bojo duniya ne.
Umar Bojo App wata sabuwar manhaja ce da ke biyan buƙatar ma'abota amfani da yanar gizo a duk inda suke kuma a kowane lokaci. Baya ga sayan data ta ƙashin kai ko kuma saya wa 'yan uwa da abokan arziki, kuna iya biyan kuɗin wutar lantarki ko kuma ruwa duk a Umar Bojo App.
Sannan kuma za ku iya biyan kuɗinku na subscription cable ya fara aiki nan take, kamar irin su DSTV, StarTimes da kuma GoTV.
Umar Bojo ba su tsaya nan ba. A Umar Bojo app za ku iya printing recharge card kowane iri. Sannan za ku iya sayan education pin irin su WAEC, NECO da NABTEB.
Sayi data a Umar Bojo app ko kuma ka gayyaci 'yan uwa da abokan arziki don sayan data a Umar Bojo app don kai ma ka samu kwamishin. Bugu da ƙari, a Umar Bojo app muna iya bugun recharge card don ya koma kuɗi tirmis.
Maza ku garzaya Play Store ko App Store domin sauke manhajar Umar Bojo don morewa garaɓasar Umar Bojo data.
Umar Bojo shine zaɓina.
Umar Bojo app shine zaɓinmu.
Na dahir kori gida-gida har da restaurant ma. Na mu shago-shago, kasuwanni da kanti-kanti. Kyau da ingancin sa ya sa al'umma suke wawarsa. Ga sauƙi ga kyau, namu ya zama gagar gasa. Ko a kori-kori namu shine yake cin gasa. Na yi girki gashi za na je don kaiwa baki. Za su yi yabawa, na sani za su yi morewa.
Hankali. Da wani mai kai min juye?
Mai goruba ne.
Salon ka sa injina ya buga?
Hajiya ya cuce ki wallahi.
Malam, ina ruwanka?
Bari ki ga ingantaccen man da ake juye da shi. Tar!
Muna gabatar muku da Ipcon Global Resources masu yin ingantattun mayukan juye domin ababen hawanku.
Wanne ne wannan?
Ipcon Oil kenan. Motoci irin naku hajiya shine Boxer Super Engine Oil 20W50. Ga masu adaidaita sahu kuwa shine TriStar Lubricare 4 Stroke. Akwai Ipcon Ultimate HD50 ga manyan motoci da injinan da ke amfani da diesel. Akwai Ipcon Boxer Super Oil rabin lita domin injinan ban ruwa da injin markaɗe da kuma ƙananan janaratoci domin manoman birni da na karkara.
Yaya, mu zuba ne?
Mu zuba.
Mu zuba.
Madalla da Ipcon Lubricant.
Ipcon Lubricant ana samun shi a dukkanin guraren da ake sayar da man juye a faɗin tarayya.
Ga mutumin kana.
Kai, waye ci? Wane ne?
Vinicius.
Kai, ni data ta ɗauke gaba ɗaya wallahi.
Ta ɗauke kuma? Da wace kalar data kake amfani?
Kwashi kwarab data.
Aba na kuwa, ina kai ina amfani da kwashi kwarab data. Ka sauke manhajar Dorosoft data. Ita ce data mafi inganci.
Ya sunan data taku?
Dorosoft data.
Dorosoft data ita ce ingantacciyar data.
A kowane ƙarni ana samun canji na rayuwa domin tafiya da daidai da wannan zamanin.
Wannan yasa kamfanin Dorosoft suka sake dawowa domin ci gaba da mu'amala da kwastomominmu.
Masu amfani da manhajar Dorosoft.
Dorosoft mun shirya tsaf wajen gabatar muku da datar mu wacce ta zo da sabon salo mafi inganci.
A Dorosoft ne kaɗai kake samun kaso 1 cikin 100
na duk mutum ɗaya da kai masa rijista da Dorosoft.
Haka zalika kuna iya biyan kuɗin cables ɗinku a Dorosoft.
DSTV,
GoTV, StarTime da dai sauransu.
Ba a nan muka tsaya ba.
A Dorosoft ɗalibai suna iya biyan kuɗin duba jarabawansu, NECO, WAEC,
NABTEB da sauransu.
Haka zalika a Dorosoft za ku iya biyan bil ɗinku na wutar lantarkinku. Sannan za ku iya sayan katin waya kowane iri ne. Haka zalika za ku iya mai da credit ya koma account ɗinku cikin bankunanku.
Dorosoft muna alfahari da ku.
Cikin sauƙi da wayoyinku na hannu za ku iya sauke manhajar Dorosoft.
Play Store da kuma Apple Store.
Da wanda ya downloading ɗin app ɗinmu kuma yake neman ƙarin bayani,
za ku iya tuntuɓan waɗannan lambobin.
A cikin ku waye zai iya nemo mana Sweet Flower Liquid Air Freshener Spray? Fatima, a ina kika samo Sweet Flower Air Freshener tsohon mazubin nan? Bayan an daina amfani da shi, an daina sai da shi a kowace kasuwa. A cikin ku waye zai je ya nemo min Sweet Flower Liquid Air Freshener kewayayyen mazubi? Kada ku sai wannan domin an daina buga shi tare da hana kasuwancin shi daga Stoba Industrial Limited. Wannan shine sabon mazubinmu. Mu yi amfani da Sweet Flower Liquid Air Freshener Spray.
Gaskiya wato wannan kana hutawa Allah.
Allah ko?
Salamu alaikum.
Yaya tun ɗazu na saka aje a tura abin nan, har yanzu kuma abin nan bai shiga ba.
Kafe ɗin da ka tura ni ɗin data babu. Salamu alaikum. Ɗanka daɗe. Wallahi ƙarya yake. Ƙarya yake, ina ganin sa, ba inda ka tura shi nan ya je ba, ba nan ya tafi ba.
Ɗanka daɗe, Allah ya tsine wa munafiki.
Allah ya tsine wa maƙaryaci.
Amma kai ina na tura ka.
Wallahi ranka daɗe wannan muna.
Jaka da ta je wallahi.
Ya isa. Wai duk me ka wannan maganganun ne haka ban fahimta ba.
Tun ɗazu na tura shi. Da je a tura min document. Tun ɗazu fa nake jiran sa, amma har yanzu document ɗin bai shiga ba.
Wannan ai laifin kai. Nan fa na tura ma application Cool Data Block, na ce ka dinga amfani da shi domin zai sauwaƙe ma abubuwan ka ne da gobe, NEPA bill da wani document. Yanzu zaka sauke hankali kwance da siyan data ɗinka.
Kana ji na ko? Lallai lallai yanzu nan. Duk yanda za a je a saka ma application ɗin.
Tare za mu
A ranka daɗe ni ba.
Ina kuma za ku je? Yanzu yanzun nan zan shiga cikin Play Store ɗauko ma wannan application ɗin na Cool Data Block domin ka yi amfani da shi.
Lallai an sake inganta application ɗin Cool Data Plug.
Samun sauƙin biyan kuɗin NEPA da sauran utility.
Ku yi downloading na Cool Data Plug.
Samun data mai sauƙi kuma mai inganci.
Haka kuma Idan har ka kawo mutum guda,
Ya sauke Cool Data Plug a wayan shi, za ka samu kasanka.
Cool Data Plug, Cool Data Plug, Cool Data Plug.
Ni za ka ma kishiya?
Wannan amarya za ki narku.
Turare ne da ke sanya zuciyar uwar gida, da jin kamshin turaren sai ta haƙura da zuwan kishiyarta. Mai gida, maza nema naka sinadarin da ke sanya zuciyar uwar gida. Samari da 'yan mata, 'yan kwalisa, uwar gida, ango da amarya, domin ɗagar darajar kwalliya da kima da shiga sahun 'yan birni, ku yi tunƙaho da bugun ƙirji da shiga irin ta 'yan birni da taku irin na ƙasaita tafi da zamani da turarurruka na Zahidi irin na kecere ne.
Wannan shi ne sirrin zama da kishiya lafiya.
Zahidi?
Kwarai kuwa.
Turaren Zahidi mai haɗa kan kishiyoyi.
Muna da nau'in turarruka iri daban-daban kamar su Zahidi Old Collection, Zahidi Bakara, Zahidi Sheer and Old, Zahidi Beautiful Touch, Zahidi Sultan, Zahidi Royal Black, Zahidi Mabit Man, Zahidi Mukallat Badar, Zahidi Aqua 212, Zahidi Firemite, Zahidi Daniya, Zahidi Dadiya, da ma wasu da dama. Ku dai ku tuntuɓe mu a babban shagonmu da ke kasuwar Abubakar Rimi, wato Sabon Gari, shago mai lamba K271 a Kanon Dabo.
Ni dai har in kuna son in daina zubar da hawaye, in daina mafarke-mafarke da zulumin da nake yi da tunani. In har ba kwa son hawan jini da ciwon zuciya ya kashe ni, ku yi wa Allah, ku duba rashin dacewan zamanku. Kai ka duba rashin adalcin da kai. Ke, ki tuna irin asaran da zaki da kuma rashin godiyan da zaki ma Allah. Allah ya halicce ki, ya kuma halatta miki ƙwayoyin haihuwa yadda zaki samu zuri'a. Ka taimaka ku rabu, ka saki Maryam, ka bani ‘yata goben Allah ya kai mu mu kama hanya mu koma gida.
Umma, ina da wata shawara idan kin amince.
Ba wata magana da za ka zo da ita, saɓanin wanda na faɗi.
Umma, idan kin amince, ni zan saki Asiya sai mu ci gaba da rayuwarmu da ni da Maryam.
What?
Yes, tunda dai abin da muka rasa ɗin mun samu. Sai mu yi addu'a Allah ya sauƙi Asiya lafiya. Idan ta haihu sai ta yi tafiyanta ta bar mu marayu da ni da Maryam da ɗanmu.
Ɗanku? Kai da wa? Hasiya ko Maryam? Me nasara?
Na'am Umma.
Ka rabu da matanka, ka rabu da iyayenka, ka rabu da 'ya'yanka. Wannan duk bai hana ka rayuwa ba. Ina tabbatar maka, din ka rabu da Maryam ba abin da zai faru.
Umma, idan shi ba zai cutu ba, ni zan iya cutuwa.
Ki cutu idan kin so. Akan wannan magana zan iya kai ƙara kotu. Wannan shine magana na na ƙarshe a kanku.
No, a'a Umma. A'a. Insha Allahu da mu da ke ba za mu taɓa tsayuwa a gaban alƙali ba. Ba za mu taɓa zuwa kotu ba Umma. Maryam, tashi mu je.
Tsaya ki ji labarina, ko za ki gane nufina. Sanki ya shiga raina, ya wuce matakin ƙauna.
Wani?
Banda kowa bani da komai, ba ki lallai na rasa komai. Kimin alfarmar so zana baki.
Mene ne? Maryam, me faru? Umma tana kan bakanta. Oh my God. Ina za ki je?
Zan je in gwada sa'ata ne.
Barki yanzu wa zan kama.
Cikina.
Walar bida cikin al'umma, ba dan halina ba, ba dan baki man alfarma, ki zama gatan maraici na in baki labari na. Zana baki labari na. Labari na.
In ma saboda magana nan ne kika shigo, gara ma ki tafi.
Dan Allah Umma, ko minti ɗaya ne ki bani.
Mar'atu Saliha, wanga girman ki ne, kin fi min dukiya, ni ina son ki ne, kin zama sarauniya.
Ko kwana ɗaya na baki, baki isa ki canja min ra'ayina ba. A taƙaice ma dai, shawaranki ba za ta samu shiga a gona ba.
Umma, alƙawari na zo ne miki. Insha Allahu tsakanina da Maryam babu cin zali, babu munafurci, babu kuma yaudara. Zan yi mata biyayya kamar yadda zan yi wa yayata da muka fito ciki ɗaya da ita.
A yanzu za ki iya faɗin komai. Amma lokacin ma da tunaninki zai canja, ke kanki ma baki sani ba.
Wallahi babu abin da zai canza ni. Idan ma maganar 'ya'ya ne Umma, za mu raba 'ya'yana da Maryam. Hatta wanda zan haifa zan bata shi ta yacce babu wanda zai san cewar ba ɗanta ba ne. Ni da ita da mijinmu za mu san dabarar da za mu yi ta yadda ba wanda zai gane cewar ba 'ya'yan Maryam ba ne.
Allah sarki, yaro dai yaro ne. Duka tunaninku iri ɗaya ne irin na yara. So kuke ku yi irin abubuwan da yake faruwa a fim? Wannan lissafin naki ne, ‘ya'yanki ‘ya'yanki ne, nan duniya ma da lahira. Insha Allahu ita ma za ta samu in dai ina raye. Ita ma Maryam ɗin insha Allahu za ta samu in dai ina raye.
Kana da matsala wallahi tallahi. Salamu alaikum. Sakatariya. Ya aiki? Sakatariya, ya aiki? Yi mana sallama da mai gida a ce masa mun zo gidan ogani.
Bai shigo ba, yanzu muka yi waya da Lawan ya ce ba zai shigo ba yau.
To me yasa?
Wannan sai ka kira ka tambaye shi.
Wai Nura, wai me yasa kowa ya raina ni ne a kamfanin nan? Kana jin irin amsar da take bani? Yanzu fi sabilillahi ya dace ta bani irin wannan amsa?
Kai haƙuri abokina. Sakatariya, ba daidai ba ne kina magana gatsau haka. Ina laifin ki ce baki sani ba.
To ban sani ba.
To, ni abin da yake bani mamaki, da sannu kowa a nan ofis ɗin zai gane matsayina. Ko kima tunaninki cewa zan yi ina son ki?
Ah, ka faɗa mana sai na kira mijina ka mishi bayanin kowane irin so kake mini.
Au, kina da aure? Nura, tashi mu fita. Amma ina so na gaya maka billahi allazi la ilaha illa huwa.
A'a, kai kana haƙuri.
Billahi allazi la ilaha illa huwa.
Ita ma Asma'un banza ce. Ni ai na fi ƙarfin lebura wallahi. Wai me Nura ko waye ne Rangila ne?
Rangila,
Ina jin ka Nura.
rana fa tana yi. Har yanzu ban ga motar Faruk ba. Ban saba kaiwa rana haka ban shigo ma'aikatan nan ba.
To ai shi kansa Awal ɗin ma ban ga motar tasa ba.
To, Allah ne ya sa lafiya.
To amin. Ina ga koma dai menene mu ɗan jira zuwa ɗan wani lokaci. Idan dukkan mu ba mu gansu ba, alabashi sai mu kira su a waya mu ji ko lafiya.
Khair insha Allah.
To da ɗan rizolin nan ne da Allah a wajenka kafin su ƙaraso?
Haba, kai ka ga matsala ta da kai kenan. Muna tasha mai ta rigima akan rizoli, mu zo nan ma kana rizoli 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 akan me ne?
Me abun hayaniya?
A to ai dole na ma hayaniya. Tare fa ake ba mu rizolin nan kullun kullun kai da kai. Kai ka shanya nawa kuma ni yanzu ka zo ka takura mu?
Kai kanka kafi kowa sani ba na iya rayuwa sai da rizoli.
Akwai rizoli a wurinka ko babu?
Ka ji akwai, ina da shi a ofis, amma gaskiya guda ɗaya za ka ɗauka, kar ka ɗauka ya wuce ɗaya.
A'a, kai dai na ɗaura zoli, amma maganar guda ɗaya ai bata taso ba.
Kar ka ɗauka ya fi ɗaya.
To wallahi tun jiya gaba ɗaya a firgice nake, na kasa samun nutsuwa. Daga ni har Maryam har Asiya babu wanda ya samu wani isasshen bacci. Almost 30 hours kenan fa babu bacci. Na yi tunanin za mu iya shawo kan matsalar tsakanina da su ba sai maganar ta fita ba. Amma ina, abubuwan sun ci tura. Shi ne na soma tunanin to me ya kamata in yi? Dole in nemi na kusa da ni, amintattuna, in sanar da su ga halin da nake ciki. Wataƙila ku za ku iya hango hanyar da ni na kasa hangowa. Me ya kamata in yi a cikin wannan al'amari? Amma kafin nan, kafin kowa ya yi magana a cikinku, ina so ku sani kada wanda ya bani shawarar cewa in raba da Maryam.
To mu dai ranka ya daɗe, mu dai ba abun da ya fi mana cewa rayuwa kamar mu ganka cikin damuwa, gaskiya ba ma buƙatar ganin haka.
Shawara first, Faruk, duk wannan ai na sani, ba sai ka faɗa ba.
To ranka ya daɗe, me za na mu ɗunguma kawai gaba ɗaya mu je mu same ta?
Wallahi ko mun je ba za ta saurare mu ba.
Yallaɓai, me zai hana a kira Malam Kabiru? Ya same ta a yi mata nasiha. Wataƙila sai kaga ta ji maganar shi.
Ko da Malam Kabiru ya zo, nasiha ce zai yi akan abin da aka aikata ba daidai ba. Kuma idan har zai ba ta lokaci ya saurare ta, za ta kawo mishi hujjojin da zai sa shi kanshi ya ja baki ya yi shiru. Kuma ma ba lallai ma fa ta saurare shi ba.
To, ni a gani na yaya, idan irin wannan abun ya faru, nagartattun mutane, mutanen kirki suka rasa yadda za su yi, akan yi wani abu domin a samu mafita.
Me ya kamata a yi, Auwal? Ka san dai ba zan iya taɓa ƙuntata wa mahaifiyar Maryam da gangan ba ko?
Yaya, abin da za ka yi ba ƙuntatawa mahaifiyar Maryam za ka yi ba. Hasali ma ko da ranta zai ɓacin ba kai ne za ka ɓata shi ba. Abin da za a yi shi ne, ko a addinance ba ka da laifi. Ko a addinance Umma ba za ta sa ka a gaba dole ka saki Maryam ba. Dole sai waliyinta ya sani. Abin da ya kamata a fara sanar da waliyan Maryam tukunna. Don haka abu ɗaya za ka yi, ka ja da baya kawai ka zama ɗan kallo.
Me zan yi, Auwal?
Abin da za a yi shine yaya, ka sanar da kawu Ɗanjuma abin da yake faruwa. Ka ce Umma ta ba da umarnin lalle sai ka saki Maryam. Shi kuma shi ne waliyin Maryam. Kaga ya kamata ya san duk halin da ake ciki, ko ba haka ba?
To, haka ne gaskiya, kana da gaskiya. To amma fa sanar da kawu Ɗanjuma babu abin da zai haifar sai dai ya tada ƙura.
Idan ƙurar ta lafa za ka ci gaba da zama da Maryam. Ina ga wannan ba matsala ba ne.
Haka ne gaskiya. To in dai haka ne, to kamata ya mu tashi mu tafi Kano mu je mu same shi akan wannan maganan, bai ma kamata in kira shi a waya ba.
Faɗa maka wannan maganar ba zai haifar da ɗa mai ido ba. Na ganin kawai mu nemi wani shawara.
To ai babu wata hanyar. Dole dai ita ce mafita.
Na san idan muka faɗa ma kawu ba zai taɓa bari mu rabu ba. Amma me hukuncin da zai ɗauka har ran Umma sai ya ɓaci wallahi.
Sai mai fata Allah ya sa ta huce zuwa wani lokaci. Saboda ɓacin ranta ya fi sauƙi akan abin da zai faru idan mun rabu.
Gaskiya ba na son ɓacin ran Umma.
Ni ma dai ba zan so ɓacin ran nata ba. Amma Amma dai zuwa wani lokaci ai za ta sassauto. Saboda abin da zai faru idan mun rabu, matsalar da za a shiga, ita kanta damuwar da zai same ta, wallahi ba za ta taɓa warkewa ba. Ko za ki iya rabuwa da ni, Maryam?
Wai ya kake faɗin irin wannan maganan ne? Ni ka bari, ba na so.
To yanzu yardanki nake nema in je in samu kawu?
Ah, sis, hakin dawo? Eh wallahi na kasa zama na yi aikin ne. Shi yasa na nemi permission. Me yasa ba ku je office ba?
Ai ba za mu iya ba ne. Shigo ciki mai shawaran tare da ke.
لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك.
Assalamu alaikum al'ummar ƙasar Nijar da mazauna Najeriya gaba ɗaya. Yau ga kamfanin Hajji da Umara na musamman, wato na Alhaji Musa Baba. Kamfanin Alkawali shine fitaccen kamfani wanda ya yi fice wajen aikin Hajji da Umara. Shine ɗaya tilo kuma lamba ɗaya a cikin garin Agadas domin 'yan Nijar, wanda ya samu lambar yabo ga 'yan ƙasa baki ɗaya. Mun buɗe sabon reshenmu a cikin garin Tasawa. Dama ta same ku mahajjata aikin hajji da umara, inda za ku iya zuba kuɗinku gaba ɗaya ko ku zuba biyu da rabi a cikin kashi uku, inda za ku biya ragowar bayan kun dawo a hankali. Za ku iya samun mu a Inwala warinku ne, inda muke da babban katafaren reshenmu. Wakilinmu shine Alhaji Malanta ko kuma kanin shi Alhaji Umar Zike. Za ku iya samun su a kan lambobin waya kamar haka. Ba su tsaya a nan ba, inda suke karɓar canji, ku ba da kuɗin ku riyal a Saudiya, ku karɓi saifa a nan ƙasar Nijar a kan ingantaccen farashi. Gaskiya da riƙon amana shine takenmu.
لك والملك لا شريك لك.
Allah na gode ma. Ai dole ne ma in je in yi Shafa'ul Islam Medicine murna, in musu godiya da jinjina domin su suka kawo min wannan sasancin.
Dakta, idan na je gida ba na ganin fara'a da murmushi a fuskarta. Sannan idan na kira ta a waya ba ta ɗagawa. Amma daga lokacin da na zo Shafa'ul Islam Medicine, daga lokacin na kasance ita da kanta take kira na a waya ta neman addu'a mai daɗi. Don haka ni na gane sirrina shine Shafa'ul Islam Medicine.
Godiya ga Allah da ya saka dukkanin wanda ya karɓa magani a ƙarƙashin cibiya ta Shifa'un Islamic Medicine Center sai ya zo mana da godiya da kuma fatan alkhairi, musamman akan wannan matsala ta istimina'i, wato over masturbation. Suna magani dukkanin matsala ta istimina'i, wato over masturbation, irin su erectile dysfunction, wato raunin gaba, matsala ta infection,
tsinkewar ƙwayoyin halitta, rashin haihuwa, ɗaukewar sha'awa, saurin inzali.
A ƙarƙashin cibiya ta Shifa'un Islamic Medicine Center mun yi tanadin ingantaccen magani na sanyi na infection, sanyi na ƙashi tare da sanyi mai zub da farin ruwa a gaba.
Namu ba irin nasu ba ne. Wannan da shi ake warkewa daga cutar HIV gabaki ɗaya. Muna ba wa mutane sati 2 garanti na maganinmu kuma su warke.
A kowane maganinmu mun yi ragin kashi 67 domin fatan nasara. Ita hepatitis tana da illa sosai ga lafiyarmu domin akwai type A, type B, type C. A cikinsu akwai chronic, akwai kuma liver crisis. Wannan chronic ita take tara mutum ruwa a liver har ma yake fitsarin selo, kan kashe masa jiki, yana sasa zawo da mara ma gabaki ɗaya. Ita kuma liver crisis ita take bin jini da ma dukkanin family, sai wanda Ubangiji Allah ya kare.
Ali Nuhu, ina gayyata ka zuwa season 4 da yamma. Ku taho da Umar Hashim da Nafisa Abdullahi. Yawa. Ya ka gama ne?
Na'am, na kusa ina da yi.
Hello? Adamu Zango, ina gayyata ka zuwa season 4 da yamma. Gabon, ina gayyata ki zuwa season 4 da yamma. No, zan kira Rahama Sadau. Thank you.
Ranka daɗe, wai season 4 ɗin wani fim za ku yi haka?
Season 4 Bakery wani katafaren gidan cin abinci ne na zamani da kuma burodi iri daban-daban. Shine nake gayyatar wasu daga cikin mutane domin sada zumunci.
Season 4 Bakery. Akwai milk bread, buttered bread, fruits bread, family bread, ga kuma meat pie, chicken pie, fish roll, spring roll, burger, samosa da cakes iri-iri har da na bukukuwa kamar su birthday. Ga kuma abinci kala-kala na zamani da kuma na gargajiya. Akwai mu da wajen get together mai ɗaukar mutum kimanin 30 domin shirya kwarya-kwaryen taro. Muna nan a gida mai lamba 746 Hausawa Sabon Titi along Bawo Road, off Zoo Road, Kanon Dabo, ko kuma ofishinmu da ke Kaduna.
Gasa gasar kyau.
Hajjaji, wai menene sirrin? Shekara 2 kenan baya duk aka yi gasar na ke cin nasara.
Ni ma ita ce tambayar da daɗe take ta damu mun a cikin zuciyata, menene sirrin?
Ko ni ma 'ya mace, ina so in san meye sirrin wannan kyan.
Zan gaya miki me sirri.
San kai kenan.
Jazz shine sirri na.
Sabulu ne fa.
Ƙwarai.
Duk mai neman ingantaccen sabulu mai kumfa da ƙamshi da daɗin wanka kuma da inganta launin fata jiki, sai a yi amfani da sabulin Jazz. Za a iya samun sabulin Jazz a kowane shago na duk faɗin ƙasar Najeriya. Sabulin Jazz shine kat.
Sabulin Jazz shine kat.
Shine kat.
Mai maganin aljanu Malam Tasi'u shi ya yi fice. Duk mai biɗar magani nan za shi ya je a mai bincike ɗan gado.
Mai maganin aljanu Malam Tasi'u shi ya yi fice.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sunana Malam Tasi'u mai maganin aljanu na Maraɗi wanda aka sani da ɗan gado. Wanda ni aikin aljanu gadon shi ne a wajen babana. Kamar yadda mutane suka sani, su dai aljanu kala-kala ne. Akwai na gamo, sannan akwai na gado, sannan akwai da tura mutum shine ake. Sannan akwai aljani namijin dare wanda ake hana ɗaya mata arme. Yawanci za a ga bai bar mace ta arme. Wata kuma zai bata ta arma amma zai ta haddasa saɓani tsakaninta da mijinta har ya sa su rabu. Wata kuma zai riƙe mata ma'aifa ne, zai hana ta haihuwa kwata-kwata. Sannan akwai aljani mai bata mutum dukkan al'amuransa na cigaba. Wani za a ga ɗan kasuwa ne ya koro kasuwancin shi kamar zai ci gaba, sai ga kasuwanci ya yi baya. Wani kuma ɗan makaranta ne ya yi karatu ya ƙare, sai ga aiki ya ƙi samuwa. Sannan akwai aljini wanda yake zuba mutum cuta a jiki. Yanda al'amura na yake, ko a fili ko ta waya, zan ce ka sa hannunka ka riƙe daidai wurin da yake ma ciwo. Matuƙar ka riƙe wurin, zaka ji wurin ya bar ciwo nan take da izinin Allah. Mutane sun sani haka ne al'amuran yake. Sannan kamun in fitar da iska sai nasa ya kwashe ajiyar da ya ma mutum a jikin shi, sannan in kora shi ya barka har abada insha Allah. Kuma duk inda kake a faɗin duniyar nan, da izinin Allah zan raba ka da shi kai tsaye ka samu waraka insha Allah. Mutane sun sani haka ne lamura na yake. Waɗanda suke a garin Yamai za su iya zuwa Ramfon Iskadiri. Waɗanda suke a garin Kwanne kuma za su iya zuwa Karce Mun Wadata wajen masallacin Juma'a Sabo, daidai gidan Fiya Wutan Zinda. Waɗanda suke a garin Maraɗi kuma za su iya zuwa Karce Maraɗi Kwalliya, titi na Maraɗi Kwalliya wanda ya nufi Tarne, ka je Tudurwa, sai ka je inda hanya ta raba huɗu, za ga akwai rumfa ta kara wurin. Sai ka kira mu ko kuma ka tambaya da Malam Tasiu Dan Gado, za a gwada ma inda muke da izinin Allah. Waɗanda suke a garin Kano kuma za su iya zuwa Rimin Keɓe, police station ta Rimin Keɓe, da ka zo nan sai ka kira lambar mu kamar haka. Waɗanda suke kuma a garin Katsina za su iya zuwa Malali gaban Salima Plaza kamun ka kai gidan Bilan Mai Kano.
Shahararren kamfanin nan mai suna na Batul Sub ya kawo muku ingantacciyar data mafi karko akan farashi mafi sauƙin gaske, ƙasa da yadda kuke sayan data akwai ina.
Za mu iya sayan kati da kowane irin layi a ƙasa da ₦100.
Bugu da ƙari, muna siyan katin kowane network kama ga MTN, Glo, Airtel da kuma Nine Mobile.
Sannan da masu ƙananan kamfanonuwa da suke saran data a wajeje daban-daban. Muna ba da API documentation a kan farashi mafi sauƙin gaske.
Buga katin waya da data da za ka yi amfani da ita duk a cikin na Batul Sub, wanda da shi ne za ku iya duk wata mu'amalar zamani kai tsaye.
Sannan za ku iya biyan kamar DSTV, GoTV, StarTime tare da biyan kuɗin wutar lantarki da kuma data card printing.
Muna sai da katin duba jarabawa kamar WAEC, NECO da kuma JAMB. Za ku iya samun mu akan shafinmu na butulusop.com.
Sannan idan kana sai da data kuma kana da aboki shi ma yana sai da data, to idan ka gayyace shi ya zo kamfanin mu ya rijista da username ɗinka, duk datar da ya sayar to kana da commission ɗinka, ko da ko shekara 10 yana sai da wannan abun.
Sannan za ku iya samun adireshin mu.
Bacirawa, Kwanar Madugu,
Tsallaken yamma a Turmuzi Plaza.
Shago mai lamba 2.
Za ku iya samun mu a lambobin waya kamar haka.
Ni tela ne kamar yadda kuke gani. Kan tallata ɗinkunana da taimakon Billnet Data don in samu data mai sauƙi. Kuma ku garzaya kan Play Store don sauke Billnet Data don ku samu data mai rahusa.
Tabbas a tare da wato application namu na Billnet Data App za ku samu data ce mai rahusa da sauƙi. Muna da wato kamar bundle irin su Smile Bundle, Alpha Top Up. Haka a raguwar services ɗinmu da muke yi akwai airtime top up, akwai electricity bill, akwai cable subscription. Wato cable subscription ya haɗa da DSTV, GoTV, StarTime da Showmax, wanda kowanne za ku same su cikin rahusa. Haka zalika ga kwastomominmu waɗanda suke da buƙatar su yi referral, wato su gayyato mana wasu zo su yi mana downloading wato wannan app ɗinmu na wato Billnet Data App. To shi ma ku sha kurminku, muna da wani shiri na musamman da muka tanadarwa waɗanda suke mana referral. Ma'ana idan ka kira wani ɗan uwanka ko ka sanar da abokinka akan yi downloading wannan app ɗin namu na Billnet Data App, to tabbas kai ma kana da naka commission ɗin da za ka samu ka mora kai tsaye. Saboda haka muna kira da masu harkar siyan data ku zo Billnet.
Ai wato Turai, na daɗe ina son Allah nuna min irin wannan lokacin wanda dama in ta samu zan ci in sha, zan matsanta wa 'ya'yan itatuwa saboda in samu duk wata komaɗa da wani waje da jini baya tafiya sosai a tattare da ni, ko ina ya riƙa gudanawa, in koma kamar wani matashi ɗan shekara 30.
Allah Alhaji.
Allah kuwa, kuma in samu in buɗe sabuwar rayuwa.
Ka ce mu ma za a jefar da mu a gefe kenan.
Haba, ke da kika zo a daidai lokacin da rayuwa ta canza, ai ba kya cikin wannan lissafin.
Waya kuma yake damun ka da waya?
Kin san ɗan kasuwa.
Haka ne.
Al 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 kinga.
Kawo in gani.
Duba min, kin san ni kawai bayarwa nake ake rubuta min.
Ka san waye ne?
A'a.
Alhaji Mai Nasara na gani.
Bannan, bannan, bannan.
Hello, kawu.
Alaga ta malam, arama, dan albarka. Dan albarka, Alhaji Mai Nasara. Yau kuma da kanka kira na haka?
Ga mu nan muna hanyar airport za mu zo Kano. Zan zo kuma musamman ne domin kai.
Dan ni? Ya zuwa yaushe za ka zo?
Insha Allahu nan da awa 2 in Allah da muna gidanka.
To alhamdulillah, Ubangiji Allah ya tsare, Allah ya kawo ka lafiya. Ina ma gida ba inda na je zan zauna in jira ka. Yawwa. To madalla, madalla, madalla.
Ya aka yi ne?
Alai Mai Nasara ne.
Allah.
To ai kin san wani abu? Ina kaza da ke da ba.
Yana kicin na gama ma ai.
To bata. Da wannan kayan marmarin.
Eh.
Duk ki haɗa su gaba ɗaya. Allah ya kaddara ba rabon mu ba ne.
Kamar ya?
Mai rabon gashi nan zuwa. Alhaji Mai Nasara.
Allah.
Allah kuwa.
Ka ce muna da babban bako.
A'a, ni ma in tashi zan in je in sulluɓa wanka. In duba cikin sutura in ga wace ce daidai shi.
Gaskiya ya kamata yau ka ƙure a daka.
In tare su.
Gaba ɗaya kawu ya biya ruɗe, bai taɓa tsammanin za a kira zan kira shi ba.
Ranka daɗe, dole ya ruɗe ai. Ziyarar mutane irin ku ai ziyara ce ta musamman ranka daɗe. Amma Awwal, gaskiya ka kawo shawara mai kyau. Sai dai fata na ni kawai shine Allah ya sa ƙurar da zai tayar ta zama bata da yawa.
To sai dai mu yi addu'an idan ƙuran ta tashi kawai ta lafa da wuri.
Amma ni fa gaba ɗaya hankali na ya kasa kwanciya wallahi. Kawai ji nake kamar wannan ziyarar zai iya barin baya da ƙura.
Yaya, babu ƙurar da za ta tayar, insha Allah babu abin da zai faru.
Kin san me ya kamata ya yi yanzu?
Me za mu yi, doctor?
Tashi zaki mu je mu yi alwala mu raka shi da addu'a.
Allah Ubangiji ya sa wannan tafiyar da ya yi ta zama maganin matsalolinmu.
Ni dai bana son ki sawa kanki damuwa domin kar ki affecting ɗin abin da ke cikinki.
Ba abin da zai faru insha Allah.
To ina ga son kai.
Ai ga muna mun riga mun shigo Kano, muna hanya ma za mu je gidan kawu Ɗanjuma, sai a taya mu da addu'a.
Yanzu doctor ta bayar da shawarar me hakan ma.
Very good. I love you.
I love you too.
Sannan ku da zuwa fa.
Yeah.
To Alhaji Mai Nasara, ga ɗan abubuwa nan kafin a jima. Sai dai zaka ga babu kafafun cinyoyin da an ciccire su. Da mun ɗan ciccire su ne saboda mu ɗanɗana gishiri mu ji ko magin ya ji.
Babu komai. Ko ruwa ne mu aka tare mu da shi ai ya wadatar.
Ai Alhaji Mai Nasara, shan mata ta kai. Dan ma Allah ya sa ka gaya min kana hanya, ga kanan dab da gidan, da abin da zan shirya maka ina tabbatar maka ko Ingila ka je irin wannan yawace-yawacen naka na kasuwanci, to abin da zan haɗa ma wani ɗan ƙaramin biki zan haɗa ma komai suna ta da nan muka shi. Kai ai ka cancanci ai ma duk abin da ya kamata ai ma.
Ah, babu komai.
Kai, ikon Allah. Ah, Allah, tuna mun sunan nan shi da Allah.
Awwal.
Yawwa, Awali. Awali yaron kirki. Ai an ce cikin yaran naka shi ma yaro ne mai amana.
Gaskiya dai alhamdulillah.
Masha
Akasarin mutanen da suke zagaye da ni gaskiya dukansu suna da amana sosai.
Alhamdulillah. To ai Mai Nasara, kai babban mutum ne. Kuma ka cancanci duk wanda zai kasance kusa da kai ya zama mutum ne mai amana. Shi ya sa fa Allah ya haɗa mu saboda ƙarfin amana. Eh, Awali.
Gaskiya ne, Alhaji, ai muna ganin abin arziki. Mun gode sosai, Allah ya ƙara arziki.
Amin, amin.
Shi fa nike jira tun jiya ban gan shi ba, yana ina?
Ya ɗan je ne ya dawo, Umma.
Takaddan fa.
Takardar me, Umma?
Maryam.
Umma.
Za ki bar gidan nan yau ko gobe. Ko da saki ko babu saki sai kin bar gidan nan. Saboda haka ki fara shiri tun wuri. Kina ji na ko?
Ai an daɗe ba a yi min kiran da ya ɗaga min hankali ya tada min tunanina ba. Na kuma shiga cikin farin ciki da kiran irin wannan kiran. Ina fatan dai zuwan naku lafiya ƙalau, ba Maryam ce ta yi ma wani abun ba.
A'a, ba haka ba ne, amma dai al'amarin babba ne.
Subhanallahi. Inna lillahi wa inna ilaihi. Ah, Mai Nasara, ka san fa duk duniya a halin yanzu ba wanda nake so sama da kai. Kai ne farin ciki na ko da yaushe. Ba na son in ga ɓacin ranka, ba na son in ga fashinka. Kar ka gaya min abin da zuciyata za ta yi bindiga. Me yake faruwa?
Umma Maryam ce tana can gida a Abuja.
To akan me?
To, ta je ne dai ta dage lallai lallai sai na saki Maryam, ba za ta baro Abuja ba ƙafanta ƙafan Maryam.
Sai ka saki Maryam? To ƙarya take yi don uba. Subhanallah. Haka kawai tana nema ta sa in ambaci sunan bawan Allah mutumin kirki yana kwance a kabari. Ba wanda ya isa ya raba aurenka da Maryam.
Ai da ka tsaya ka ɗan saurari dalilin, tunda tana da hujja mai ƙarfi.
Kai, ba ta da wata hujja da za ta kawo ta ce za ta raba ka da Maryam. Ƙarya take. Kaga, ku tashi mu tafi.
To a dai bi abin a hankali, ka dai ɗan tsaya ka saurari maganan sosai.
Wallahi ba wani tsayawa da zan inji wani dalili. Wannan ai rashin mutunci ne da rashin imani. Raba ka da Maryam.
Raba ka da Maryam daidai yake da mutum ya sa hannu ya ɗaure. Mu kuma da rayuwarmu da hankalinmu ba za mu yadda ku rabu da Maryam ba, don mu muka san me muke gani, mu muka san me muke ji. Awali, tun da nake ban taɓa cin tsuntsuwan nan salwa ba, salwa sai dalilin mai nasara. Tsuntsaye kala-kala, in ci wannan, in ci wannan. In samu wannan yagwat ɗin rufai da yagwat, in kwankwaɗe ta, in sha bacci na hankali kwance, in shiru abina. Kuma yau wallahi ba wanda ya isa a ce an bi hanyar da za a hana ni shan Rizoli Cafe. A haba kaga kai mai nasara, ku koma kawai. Wannan abin ba ni kaɗai zan tankare shi ba, zan to da bataliya, bataliya ta zan to da, zan ɗauko gwaggwara mutum, za mu zo ba wani shege kowane ne shi, billahi lazi da zai raba ka aure wannan auren na kai da Maryam. Za mu yi maganin wannan abu.
To dama dalilin zuwan fara zuwa gurinka saboda na san kana daga cikin waliyan Maryam. To bai kyauta a ce na sake ta ba tare da ka sani ba.
Alai mai nasara, ka daina maganar sakin nan, ba fa wanda ya isa, har abada ba za ka sake ta ba, kuna tare da ita. Baka dai sake ta ba ko?
A'a, ai ba zan iya ba kawu.
Yawwa, yawwa, alhamdulillah. Kar ka sake ka sake ta. Duk yanda za mu yi an kai awali.
Kawu.
Ka ɗau alaji, ka koma da shi Abuja. In Allah yadda gobe da sassafe za mu yi sammako, zan ɗauko itara mutum, za mu tuwa Abuja mu same ku.
Ba sai an yi haka ba kawu, ai akwai jirgin yamma na ƙarfe 6, sai a yi maku bikin flight sai ku je, sai kuma a yi yanda za a tare ku a can in Allah yadda.
Jirgi kuma?
Eh.
A ina suke lodin?
Jirgi ai ba lodi ake kamar mota ba. Booking flight ake, booking ake.
To.
Sayan ticket.
To shikenan. Dan da zafi-zafi ake dukan ƙarfe. Mai nasara, ka yi haƙuri. Kar ka yadda ka ce za ka yi wani abu da za mu raba zumuncinmu. Yana nan a ƙulle, zan zo zan sa igiya mai kauri zan sake ɗaura auren nan. Kai, wannan mata. Wai, gwaggwara mutum. Ya kamata ki fito fa, kin san za mu iya makara. Jirgi ba kamar mota ba ne ba.
Kai dan Juma, wannan wani irin azazzala ne kake mun haka ne?
Haba.
Sai ka ci wanda za mu je aljanna?
Au.
Ha'a.
Haka kika ce a nama azazzale ki ko?
Ha'a.
Kin ga in ba za ki tafiyan nan ba ki zaman ki. Dama can babu ki a cikin tafiyan nan, alfarma ce irin tawa na ga ya kamata in ɗauke ki domin mu je mu tayarwa da bayar Allah na hankali.
Kaga dan Juma, ka san Allah wannan matan, wannan matan Allah dai ya tsitsi. A'a.
A'a, a'a. Yaya, wallahi a nan gogo sai mu samu matsala, kar ki sake ki tsine wa Aisha. Ai mutuniyar arziki ce, mutuniyar kirki ce. Kawai dai matsalar ta bata damu da kuɗin ba ne saboda bata san ciwon kanta ba.
Lallai ne ma.
Za ku makara fa. Mun ga munan zuwa, kin ji ko? To wai ba jaka haka zaki tafi?
To ka bi duk ka azazzale ni, ka azazzale ni, ka ruɗar da ni, ka kiɗimar da ni. Ya kake so ni?
Da Allah shi ki ɗauko jakan nan. Dan ni mata tana mota kuma minti ɗaya tak na baki kina ƙarawa sai dai ki ji mu mun tafi.
Sannu komanda. Sarkin komai da komai sai masifa kawai ban abin da ka iya.
A to kwamandan ai shi mai nasaran kwamandancin ya gani ya ce in je.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Yawwa, Jamila. Sannu. Na gode ko?
Abba.
Na'am. A'a. Me na kuka kuma Jamila?
Na daɗe ina jiran wannan ranar Abba. Bai zo ba amma yau gashi tana mun godiya. Ka kira sunana.
To, ya zan yi Jamila? Na yadda kin yi nadama, kuma na yadda kin tuba. Jamila ai kin canza. Dole in miki addu'a da fatan alkhairi. Fatanmu dai kaɗai shine Allah ya sa wannan kuskure da kika aikata shine na ƙarshe da sauran dukkanin wasu kusakurai da zaki aikata da ƙanana har ma da manyansu. Allah ya miki albarka.
Amin Abba.
Kuma Allah ya sauke ki lafiya.
Amin.
Shawarar da zan baki Jamila shine ki ci gaba da nuna kyawawan ɗabi'un nan naki gida da waje.
Insha Allah Abba.
Kuma ki sani, kyawawan ɗabi'u suna taimakon bawa ya wanke masa dukkan munanan halayensa kowane iri ne, in dai zai ɗore.
Insha Allahu Abba.
To, ke kika dafa abincin ne?
Eh, ni na dafa Abba.
Ah, to alhamdulillah, sannu Allah ya albarka, sannu da ƙoƙari.
Amin Abba.
Masha Allah.
Ina mai nasara yake?
Ya fita tun ɗazun bai dawo ba. Ina ga ya biya gurin aiki ne.
Ya ƙi zuwa inda nake tun da safe. Ki kira shi ya dawo saboda ina son magana da ku. In har ba zai sake ki ba ya kamata in sani gobe in tattara kana in koma gida. Sannan in kafa muku sharaɗi ta yadda da ni da ku ba mai sake zuwa ganin ɗan uwansa har abada.
Haba Umma, ai abin duk bai kai haka ba.
Dakata, ina magana da ƴata ba na son kina saka min baki ban so.
Zan kira shi yanzu Umma.
Ya dai kamata.
Yawwa, shikenan ma ga ta nan.
Wayannan kuma su waye?
Maras mutunci kawai wacce bata san arziki ba.
Ke kika kira su?
A'a wallahi Umma ba ni ba ne.
To har sai an kira mu? Mu yanzu so lalacewa sai ma an kira mu za mu zo wajen ƴarmu? Ai ba sai an kira mu ba. Kuma duk baƙin cikinki, wallahi duk baƙin cikinki, duk hassadarki, kin ga arziki ya tunkaro danginmu ana nema a tsinke mana shi ko? To ba wanda ya isa. Ke bari in gaya miki, kin ga wannan zuwan da muka yi? Zuwa muka yi gobe da sassafe ki har haɗa kayanki za mu koma Kano. In ma kin ki, na rantse da Allah za mu cicciɓe ki mu tafi da ke Kano.
Al-Yusra tushen magani, akwai magani.
Ku zo Al-Yusra
Ga Islamic medicine uwa.
Ingantattun magani a yau mu ne kan gaba. Ku zo ga waraka Al-Yusra tushen magani.
Ku zo Al-Yusra
Ga Islamic medicine uwa.
Ingantattun magani a yau mu ne kan gaba. Ku zo ga waraka Al-Yusra tushen magani.
Assalamu alaikum, kamar yadda kuka sani al'ummar duniya, sunana Dr. Muhammad Sani, shugaban cibiyar Al-Yusra Islamic Herbal, cibiyar da muke ba da ingantattun magunguna a bisa bincike cikin littattafan addinin Musulunci. Muna kuma research na kimiyya, sannan muna shiga dajijjika domin samo muku ingantattun magunguna a bisa koyarwa ta addinin Islam. Ina masu fama da matsaloli wanda ba san me yake damun su ba, har yanzu muna nan gurin taimakon al'umma inda muka ba su dama su zo mu musu gwaji kyauta da izinin Allah.
Duk sanda zan ganka cikin kazar-kazar babu wata azamin kasala a jikinka.
To ai dole ka ganni cikin kazar-kazar kuma da kuzari na. Inda na kasance ko da yaushe ina amfani da magungunan Al-Yusra.
Masu fama da matsala ta kasala ko mutuwar jiki za a samu dacewa da izinin Allah.
To dole ne in mallaki wannan maganin.
Wannan shine HIV sachet, shine muke ba masu cuta mai kare garkuwar jiki. Har yanzu cibiyar Al-Yusra tana kan bakarta na wajen karɓar kaso 50 gurin karɓar maganin idan mutum ya rabu da wannan lalurar ya ci ko ragowar a bisa yarjejeniya wadda muke da al'umma da dama, kuma alhamdulillah mun samu nasarori al'umma mun ga yadda kuke yaba maganinmu.
Juna biyu, shekara 10 ba haihuwa.
Wannan sachet ɗin shi muke ba masu matsala ta haifuwa, sannan yana magance matsala ta ƙwayoyin halitta a samu dacewa da izinin Allah.
Yanzu kin samu tabbas maganin Al-Yusra yayi aiki.
Ina masu fama da matsala hepatitis type A ko type B ko type C, masu fama da ciwon koda ko cutar asma.
Kowa yana da ƙwazon da in aka tashi yin jarabawa zai iya cin jarabawa.
Duk wata cutar da ke damunka za ka iya garzayowa cibiyarmu ta Al-Yusra domin karɓar taimakon maganinta da izinin Allah.
Amma kai kana masturbation ko?
Wannan shine masturbation sachet. Duk wani side effect na masturbation yana wanke wannan matsalar da izinin Allah. Kankancewar gaba, saurin inzali, zafin tafin kafa, kasala ko yawan bugun zuciya ko yawan mantuwa.
Za ku iya garzayawa cibiyar Al-Yusra Islamic Hub don samun ingantattun magunguna na herbal da suka shafi cututtuka daban-daban, ingantattu, nagartattu domin lafiyanku.
Cibiyar Al-Yusra muna aika sakonnin magungunan mu a dukkanin inda mutum yake a faɗin duniya ya isa hannunsa cikin aminci. Za ku samu babban ofishinmu a cikin garin Kano, za ku same mu a cikin garin Kaduna, za ku same mu a Maiduguri, za ku same mu a Sokoto, haka za ku same mu a cikin garin Taraba. A cikin ƙasar Nijar kuma za ku same mu a cikin birnin Maradi da kuma Niamey. Haka zalika a ƙasar Libya za ku same mu a cikin birnin Trablus ko Misrata ko Sabaha. A ƙasar Saudi Arabia za ku same mu a cikin garin Makka. Mutanen Kamaru za ku same mu a cikin Garwa. Mutanen ƙasar Ghana za ku same mu a cikin birnin Accra. Ƙasar Chadi za ku same mu a cikin birnin N'Djamena. Mutanen ƙasar Cote d'Ivoire da Algeria da Togo za ku iya tuntuɓar mu ta WhatsApp ta wannan lambar.
Labari, labari,